Ya kawo akuya rara gefe cikin garken kura? Ba a zuwa gidana sai da dalili, sai an sanar min. Me Sammatsi, me ya kawo ka gidana? Ka shigo cikin masarauta ta, mutuwa ko ƙarar kwana.
Tambaya ma kake yi, me ya kawo ni gidanka? Ƙarar kwana ko ajali? Lalle ka cika mara kunya. Kai, Dadi Kure, kada ka manta, ni na ƙwace ka a hannun ya da kwara wancan, sannan ni na ƙwace ka a saman island, sannan ni ne na ƙwace ka a ƙarƙashin gada. Ba dan ni ba, da tuni ka mutu, amma yau saboda tsabar rashin kunyarka, ka rasa wanda za ka kashe sai yaro na. Lallai na tafka babban kuskure da na bari har yanzu kana raye.
Me Sammatsi, kana ta gaba kana baya, ka kasa bani amsar tambayar da na ma. Me ya kawo ka cikin masarauta ta?
Tambaya ma kake yi, me ya kawo ni? Ƙara kwana. Fansa! Fansa ya kawo ni. Kana da ja kenan. Za ka gane cewa lalle ka taɓo mai sammatsi, kuma sai na goge haddaka.
To ai na yi farin ciki da zuwanka, domin ni ma har yanzu ban gama ɗaukar fansa a kanka ba, mai Sammatsi.
Kuna ji, wannan ƙaramin yangu-yangun har shi ne yake gayan magana san ransa. To lallai yau za ka gane ko ni waye, za ka gane wane ne mai sammatsi.
Wannan masarauta ta ce, idan za ka iya, haɗa sama.
Na gaya maka ka daina harkan dabancin nan, ka daina 'yan zuƙe-zuƙe nan da shaye-shaye. Gashi zuciya ta kwashe ka, ka je sun sharba ma wuƙa a gadon wuya, gashi nan sun kar ka sun baro.
Ka yi haƙuri, baban Falalu. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi.
Abin takaici, ni ba in je in gaya ma hukuma ba, dama sun daɗe suna neman shi. Na kai kuka gidan mutuwa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gafarta maka, Falalu.
Allah sarki Falalu, ɗa ɗaya tilo. Allah sarki, ɗazun nan fa kafin ya fita sanda ya ebi ruwa ya ciccika min bambun gidan nan fa.
Da tulu da nan na bakin ƙofa.
Ashe ƙarshen gana wanda za mu yi ni da shi kenan.
Na ci dubu sai ceto. Wata bata isa ta kamo ni ba, wane ita? To ai ko kafa na. Nan gani nan bari. A dukiyan uban wani. Sai ni nan yar gatan mijinta. To ya za a yi da ni? Ba ya ce za a yi da ikon Allah. Haide, za na zo. Bari in shafa hoda.
Haba, Rahima. Wai shin auren miji ɗaya miki da ke da kika hana kanki sukuni a kaina? To aje ma miji ɗaya muke aure. Inda imani da kuma ilimi a tare da mu ba za mu aikata abin da kike yi ba.
Amina, ni a nan gidan kike kira jahila mara ilimi? Lalle wuya ki yayi kauri a cikin gidan nan. To na rantse da Allah idan kika wasa zan miki dan bura uban duka in karya ki miji ke zai ɗauke ki kai ki wurin dauri.
Haba Karimatu. Me yasa ba kya so a zauna lafiya ne? Eh? Me yasa ki a duniya kin mai da kanki sai ka ce shedaniya? Ba kya ƙaunar ki ga an zauna lafiya? Ki duba mutan gari, mutan unguwa ma sun miki shaidar rashin son zaman lafiya Karimatu. Ki yanzu abin na miki daɗi?
Ni ce shedaniya a cikin gidan nan? Yau hatta kai a cikin gidan nan kina kira na shedaniya saboda kina goyon bayan wata? To na rantse da Allah bar Shehu ya zo gidan nan. Idan shi ya baki dama ki kira ni shedaniya, na rantse da Allah sai na sani.
Ko da kika ga an shiru ba ƙyale ba wai tsoron ki ake ba, ƙyale ki ake Karimatu. Shi kanshi Allah da kanshi ya barki ne ya ara miki lokaci ko da zaki shiru ki gane. Amma abu ya gagara. Eh? Ki duba gidan Alhaji Nasir ne ma kika fi ki raba shi da matar shi. Bacci yana gani da mutunci Karima. Wani irin rayuwa ne wannan?
Bar Shehu ya dawo gidan nan. Na gaji da abin da ake min, sai dai ya zaba ko ku ba gidan nan ko kuma ni in bar muku gidan nan in tafi gidanmu.
Sai dai ki koma gidan naku. Aminatu, kin ga kar ki biye mata, ku ta wannan raba hali a cikin gida. Dan Allah ki yi haƙuri, ki ƙyale ita ma da sannu za ta gane kuranta. Wallahi da kanta za ta dawo ta yi biyayya. Ki yi haƙuri, ci gaba da aikin ki.
Ai ba haifa na aka yi balanta na amun baki. Wanda na kika haifa. Ba zan ga da na sani ba.
Gani baba. Ni fa billahi lazi baba. Yau kwana biyu da na samu labarin kana ta nema na, kana ta nema na. Ni fa ni ɗauka na babu wata samuwa ka samo min. Shi yasa kawai na ga to ai ya kamata a ce yau na same ka in ji ya za a yi. To kawai baba daga samun ka ka rufe ni da faɗa kana gaya min wai ni na kashe Falalu, ni na kashe Falalu. A ta ina na kashe Falalu? Shikenan kawai daga mutanen gari sun ɗauko magana sun gaya ma sai ka ɗauka gaskiya ba ban ji daɗi ba fa.
Dadi, ba za a taɓa gaya min ƙarya ba. Kuma duk wanda ya sa kan cikin wannan halin shaye-shayen na ƙwalewa, na duk abin da ka samu ka rake ma na gucewar ƙwaƙwalwa da rashin tunani, wallahi tallahi babu abin da ba zai iya ba. Tabbas kai wannan aiki. Ni na gaya maka, dole ne in gaya maka. Hannunka ba zai riɓe ba ka yanke kayar, amma wajibi ne in gaya maka. In ka ji shi kenan, saboda haka ni na fita haƙƙinka har ga Allah. Duk irin abubuwan da ɗa ke ma mahaifi, daji ine maka, wallahi tallahi kai ne ba ka gani mutumin ban za sha sha sha. Daji wallahi na rantse da Allah da Annabi. Ka ci amana ta ni mahaifinka. Ka ci amana ta.
Wai kai baba, kake ta wannan magana kana ta wani kuka kamar kana musa usur. Kai baba to wai albarkar da take kaina na zo ka ƙara min ne ko so kake ka ɗebe min ƴan wacce take kan nawa?
Ta ci gaba nu. Ba za ta tashi gaba nu. Ba kin gani ko kin gani?
Haba malam. Bai kamata ka dinga korafi ba, kamata yayi mu janyo shi a jiki. A jikin mu mu dinga nuna mishi gaskiya saboda Allah, amma ka hantare shi hakan nan ka ce ya tashi ya baka guri saboda Allah malam. In yayi ma da bai yi ba ma a ce yayi.
Sai dai ki ɗauko sabon zani ki riƙa goya shi yanzu. Kin samu ɗan lele. Ba wani janyo shi da zan yi a jiki tunda duk abin duk haƙi da ke kaina na shiga Ubangiji na sauke. Na sauke. Sai dai shi in ya bar zai je ya haɗu da Ubangiji.
In ban mishi ba wa zan ma? Dan Allah shirya ai yana gidan kowa. In baka da shi wani naka yana da shi, don haka kaga shiga na ɗaki.
Ye? Shikenan. Ai ga ki gashi nan. Mu zuba mu gani.
Ka san menene? A har kullum ba na samun kwanciyar hankali sakamakon baban jagwa da mai sammatsi.
Ba su da wani buri illa su ga sun ga bayana.
Kai, ankara mai gida, ankara, ankara. Gida, ankara ba. Kai kula, ankara. Kai.
Jagwa, me ya kawo ka gidana a wannan lokacin rana tsaka?
Ai, Sulu ya kawo ni ai. Sulu na zo mu yi.
Baban Jagwa, ni ka zo kai sulhu da ni? Kai baban Jagwa, kar ka raina min hankali, ka shigo a cikin gidana, ka nuna min ban iya ba, ka gaya min menene ya kawo ka gidana a wannan lokacin.
Ba maganar rainin hankali ba ne. Ai kai uban tafiya ne, dole kai gaba a bika. Kawai na zo ne mu yi sulhu.
Iyo mana ƙwaro, kai ka san tunda muka duro wannan fadar taka ba da jarfa muka zo ba, mu mun zo sulhu ne kawai. Saboda haka kai gwiwoyin ma ƙasa, hannun ma sama, hands off.
Ka gane? Abin da na yi a baya ne na gaban kyauta ba. Shi yasa kawai na ga eh ya kamata in zo in saki kari kawai in sulhu in yi dubale, ka gane? Kawai shi yasa na zo wurinka. Ai kai uban tafiya ne, dole kai gaba a bika ai.
Baban Jagwa, na yi matuƙar farin ciki da wannan ziyara ta ka taɓa da ta, da kuma wannan miƙa wuya da kai. Ka yadda, ka miƙa wuya. Ina farin ciki da haka, saboda a kullum hankali na a tashe ki sakamakon kai da mai sammatsi. To amma yanzu na samu ƙarfi biyu. Ina da garantin idan na haɗa hannu da kai zan kawo ƙarshen mai sammatsi. To amma fa ka sani, idan har na gane akwai wata maƙarƙashiya da ka shirya ka zo ka nemi sulhu da ni, na rantse da Allah za mu tashin hankalin da baka taɓa tunani ba ni da kai, dan ba na taɓa yafe ma abokin gaba. Da ranka zan soya ka, dan haka na yafe maka.
Kai da ni mai gida, ba wannan ya kawo ni ba. Sulhun ne da na faɗa ma shi ya kawo ni. Kuma ai sulhu alkhairi ne ai.
Gaskiya ne.
Na yafe maka.
To, yanzu iya rakiyar da aka saba min ɗan murmushin da ake min yau bara a ma min shi ba.
Ai da na ga zaka fita hankali na duk ya biya tashi ne, bana son ka fita. Zaman gidan bai min daɗi har sai ka dawo mai gida.
To ke kuma banda abinki, in na tafi ai zan je gidan suna nan ne in ɗauko ta. Ke san gobe Asabar za su koma Islamiyya.
Haka ne.
To sai dai ke min addu'a sai dai na dawo, ko ba haka ba?
Idan ka je ka ce mama ina gaishe ta.
To.
Ni ma insha Allahu zan zo kwanan nan.
To insha Allah haka za a yi.
To sai ka dawo.
To. Sai na dawo ko?
To mai gida, sai ka dawo, ko in karaka ka ne in karasa?
Ai hakan ma yayi, ina laifin hakan ma.
To shi ke. To sai ka dawo mai gida. Bye bye.
Sai na dawo ko?
Ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi tallahi. Sai kai titin mota kowa zai tsallaka ka sai ya waiga. Sai kai dutse fasa taro. Sai kai jana'iza mugunyar sallah, wallahi kowa ya kunya ba a yi da shi ba. Waye ce da kai ba kai ba, ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi tallahi.
Na rantse da Allah sai na ga bayan mai sammatsi. Na rantse da Allah sai na ga bayan Daɗi Kure. Ni wallahi ƙarya ne. Ja da ni masifa. Taɓo ni taɓo bala'i.
Wannan haka
Ƙarya ne wallahi.
Awuwa dai mai gida.
Ba a yi wannan ɗan ba, ba a haife sa ba. Dole sai na ga bayan mai sammatsi da Daɗi Kure.
Kowa ja da kai ma ya ci uwa tas wallahi tallahi. Ƙarya suke, ba za su iya ba. Kuma mu sai mun gwada musu cewar fatar zaki wallahi wane yaro kuma wane babansa. Ƙarya suke yi wallahi.
Wannan haka yake.
Arewa Medium presents Naladidi, the series. In life, people go in search of greener pastures.
Either to achieve an aim or to meet a target.
Alhaji, da Allah ka ce su bari in koma gidan.
Insha Allah duk inda Ladidi ta shiga, ni zan shiga kuma sai na dawo da ita.
Na gane wa'incan 'yan sanda guda biyun.
Na kallon yarinyar nan sai na ji kawai na wada da ita, ta barke ni.
Wannan shine dalilin ka da ya sa ka sace Ladidi?
To, mun je mun waye gari ba ta, ba mu san kuma inda ta nufa.
Wallahi ba zan taɓa cin abinci ba matuƙa ban samu Ladidi na ba.
Ni dai ina santa, amma ita bata riga ta amince da soyayya ta ba.
An sace Ladidi, mama? An sace ta.
Allah ya bayyana ta.
Na Ladidi, the series.
Ni Usama, na yi alkawarin cewa idan kika haɗa da Ladidi kika shirya mu, zan aure ki.
Kai a tunaninka a irin wani yanayin in kai min wannan bayanin zan yadda?
Me yasa? Wannan kuma kai ta shafa.
Na Ladidi, the series.
Ya kai ka kalle ni, ƙarya kake, wallahi baka isa ba.
Dan uban ka gidan kuma.
Kai dan allo, ka bari shugaba ya je ya dawo da ita mana.
Allah ya sa kar a ganta ma ya huta.
To bari ki ji, baki idan ba zai faɗi alheri ba gara ya yi shiru.
Ya zaki mai da ni makaryaci da girma na?
Me yake faruwa ne? Don na ga alamu akwai matsala.
Eh, matsalar ne take nema ta faru.
Daga ina matsalar take?
Na Ladidi, the series.
Ka tabbatar da batan Ladidin kenan ko?
Ni dai kawai zan koma kaka.
To neman ta zaka tafi kenan?
Ladidi ba ta garin nan, ba ganta ba, me zan zauna in yi a wannan garin?
Produced by Suleiman Sazisu, written and directed by Alfazazi Muhammad. Na Ladidi.